To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya gabaki ɗaya, kamar yadda kuke biye da mu duka. Har ila yau muna cikin wannan gari na jihar Sokoto, wanda a yau ga mu ga president, wato Tambuwal ɗan Sokoto, mai ƙungiya ta jihar Sokoto, wanda a yau ga 'yan jaridu ga baki ɗaya wanda muke tare da shi a wannan guri. A Tambuwal, barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa.
Barka ka dai.
To, sannan ka dai. Gashi yanzu alhamdulillahi, kamar yadda wasa yake gudana a cikin wannan gida naka na jihar Sokoto, kuma ga 'yan wasa sai tohowa suke, suna ta shigowa ciki. Ko mai Tambuwal zai wa mutanen duniya ma tukun zai fara yi musu jawabi a wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina wa Allah godiya, na kuma nuna jin daɗi na da farin ciki na ta nuna min shaida cewa mutane har yanzu suna tare da ni. Duk abin da ya ka zo ka ce za ka yi, ka fara shi, kuma mutane sun ka karɓa kuma sun kai na'am, to sai ka gode wa Allah. Na godiya ƙwarai ga Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya bani wannan kwarjini da kuma mutuntawa da mutane suka mutunta ni, da kuma su kansu 'yan damben na kira su kuma sun ansa kira sun zo. Ina godiya ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah, gashi ka fara wannan wasa, akalla yau za a ce tsawon sati 2. Wani irin nasarori ka samu, kuma wani irin ƙalubale ka samu?
To, ka san in every situation there must be a challenge. Na farko dai gobe muke cika sati 3, kuma dole na a samu up and down saboda an daɗe Sokoto ba a yi dambe ba. Ni sabo ne ga mutane, kuma wasu yanzu ne suke gadon shekara 8 da yadda na wuce babu dambe. Waɗanga ma da aka faɗi ba su taɓa ganin su ga hili ba, wasu sai yanzu suke ganin su. So muna da ƙalubale here and there, amma dai insha Allah mutanen Sokoto suna ba mu gudunmawa, suna son abin, kuma suna biyan kuɗin su yadda ya kamata, kuma suna shiga. Sai mu wa Allah godiya akan wannan.
To, nasarori da ka samu da ƙalubale, ga 'yan wasa yanzu kamar daga guri-guri mun ga 'yan wasa barkowa suke suna tahowa. Me za ka ce da wannan?
To, ni na gode ma Allah, shi ya nuna cewa na zauna da su lafiya, don na yi tsawon shekara ɗaya da rabi zuwa 2 ban wasa. Wasu ma na manta da su, sai da suka ji na fara su ka kira na don suna tuna mu'amalar da mun kai da su, kuma yanzu sun tabbatar da ni ba mutum ba ne wanda zai riƙe musu haƙƙi, mutum ne wanda zai supporting ɗinsu, mutum ne wanda ke son shiga wannan al'ada ta ci gaba. So na ji daɗi ƙwarai, kuma ga su sun zo, kuma za mu zauna mu yi harkokin ga tsakani da Allah, babu yaudara, babu cin amana tsakanin da su. Sannan abin da ya sama ni tara ku, nake son yi magana da ku, ba na yi wannan magana ba ne saboda dambe, a'a, akwai wani observation da ni wanda nake son duk mai gidan dambe ya sani. Na farko dai, duk wanda ke da gidan dambe ya san rules nashi na gidan shi, kuma ya san rules na mu'amala da shi da ɗan dambe. Duk cikinmu babu wanda bai ba ɗan dambe kuɗi, kuma ɗan damben nan kila in ka ba shi abinka zai tahe shi. Babu mutum guda wanda adda ɗan dambe. Idan za a ce ɗan dambe na mutum guda na, to duk Najeriya ba mai iya cewa ɗan dambe na shi na gari. Amma ɗan dambe na kowa ne. Bidding ne muke yi, marketing ne muke yi, business ne muke yi. We influence them, we use our tactics na ka yaro shi soka, marketing strategy. Idan ni kira ɗan dambe ni ce ɗan dambe zo, ina son ya zo Sokoto, maybe ka zo zan baka 100,000. To ranka ɗe, kwana nawa za ka yi min? Sati ɗaya zan baka 100,000. Idan wani mai gidan dambe ya kira shi ya ce kai a'a, kar ka zo, ka zo zan baka 120,000 ko da 30 ko da 50, to in ya je can bai yi wani laifi. Abin da nake son duk mai gidan dambe ya gane cewa wai ɗan dambe na gidanka, ya baro gidanka, wai ka kashe mishi kuɗi, ka zo ka yi ƙara ko ka kira wani kai mai complain, ni ba zan entertain wannan complain ba. Ba zan haɗu abin da a tsakana da 'yan dambe fara damben nan da ni. Ban san iyakar ɗan damben da a gidan dambe na bashi kuɗi na ba, kuma yana can wani wuri, na ƙyale shi don na san in ba mu haɗu ba yau, za mu haɗu gobe. Amma muna da guiding principles, muna da rules na ɗan dambe. Na ɗaya, rules ɗin guda biyu ne. Idan ka kira ɗan dambe ka ce zo gidanka, kun kai alkawali da ɗan dambe, to a yi shi a rubuce. Ni wane na ba wani kuɗi, kowa ya san yadda nake a da. Sai mun zo ga YouTube mun ɗauke ka tare da kai, Mun baka fom, ka sa hannu, ka ɗaga fom ɗin, ka yi admitting, mu ɗauko kuɗi ko ala kallon mu baka. To kaga idan ka yi haka, duk ɗan damben da ya tsero ya zo gidana, wallahi tallahi ba zai yi dambe gidana ba. Ko dai shi baka kuɗinka, ko in ɗauke shi in kama shi, ko in mai da shi can inda kake. Wannan shine ka'idar da ya kamata mu sani. So maganar ka ba ɗan dambe kuɗi ya zo Sakkwato, ni ba zan biya ba. Ni babu ruwana. Sadda ka zauna ka yi magana shi, 80 to 70% na 'yan dambe ni ba ni ka kiran su. Su ka zuwa wurina saboda sun san mu'amala da tsakanin su. Kuma ni kaina yanzu ina nan da 'yan dambe, na san masu gidajen dambe suna kiran su. So wannan bidding ne, dan dambe kamar mace ne. Kana so, ina so. Kowa shi wanda na strategy ya win. Don haka ku masu gidan dambe, da ku niki. Duk wanda ya ba ɗan dambe kuɗin shi, to su yi a rubuce. Ko shi ɗauko YouTube ɗinai, ko ɗan YouTube ɗin da a gida nai, shi hira da shi, na ba wani kuɗi na, mun yi alkawali zai min sati ɗaya ko biyu ko uku. Idan bai cika wannan sati ba ya tashi ya taho Sakkwato, ka yi reference. Ni zan mai da shi, ko in ina so ne in biya ka kuɗin ka.
Yallaɓai, dama wannan tsari kun daɗe da shi ne ko kuma yanzu ne ya zo?
Dama yana nan, son rai ɗaya ne. Muna hankuri ne don mun san mutanen da muka mu'amala da su. Wani abu in sun kai maka sai ka mamaki. Yanzu ni ina da kuɗi ga 'yan dambe sun yi 300,000. Kuma suna gidajen wasu suna dambe, sannan ni ban complain ba. Na san in ban same shi ba gobe zan same shi. Kowane munan ya san da wannan. Wannan ita ce ka'ida. Don haka maganar wai yaro ya bar gidanka ya zo gidana, wai kana bi ne bashi ko ka sai mai yawa ko ka ni wannan ba ruwana. Domin akwai wani matsala da aka samu, ita ce ta yi sanadiyar in wannan magana. Kuma na ce zan yi bincike wannan matsala, kuma idan na iska abin da an ka faɗa gaskiya ne, wallahi zan mai da yaro na hito. Ko kuma zan sa a kama shi sai ya ba da kuɗin na ya basuwa. Ni ban goyon bayan rashin gaskiya, ban yi kuma ban son in yi.
Wani babban saƙo ne da kai a ƙarshe ga ku kanku wannan ƙungiyoyi da kuke jagoran da kuke harkar wasan dambe a faɗin ƙasa?
A to, ni na sha yi, na sha magana, ni ban yi, babu na wani saƙo ga kowa. Ina ma kowa fata alheri.
Ga masu kallo na duniya.
Masu kallo, muna godiya da goyon bayan da kuke ba mu, amma ina son kuma ku sani da mu shugabannin da su 'yan damben duk ba daidai muka taya ba. Wani abu sai kun yi overlooking ɗin shi, domin sai an yi haka na aka iya zama da su. Na muna muku godiya, ni personally ina godiya, ni ban da problem da duk wani mai kallon dambe. Ina girmama duk wani wanda ka taimaka ma wannan tafiya. Ina girmama duk wani wanda nisan yana ɗauka abinai shi ɓata lokaci ne shi zo shi ba yara gidansu, shi gina musu gida, ya sai musu mota, ya taimake su. Ni duk na san waɗanda ke haka, kuma ina girmama su, kuma muna zanne da su lahiya lau. Kuma su ma 'yan damben sun sani, na sani, babu ɗan damben da ka to min da matsala wadda ya kamata in yi mai mishi ba, sai in tashi ƙarfi na.
To masu kallon mu, muna tare da wato Tambuwal, wato president a wato na ƙungiyoyin damben Najeriya wanda kuka ji mu a wannan lokaci tare da shi. Saboda haka insha Allah ku ci gaba da biyo mu a wa'annan wato channel channel wanda muka taru a wannan gari na jihar Sokoto saboda gabatar da wannan wasanni da ake yi. Mun gode.